Hi guys, welcome back to my YouTube channel for today. So today zan nuna muku yadda na yi achieving ɗaurin nan a wannan shirin na, so ku biyo ni a wannan bidiyo ɗin. So da farko za mu yi amfani da rustic, wanda kuke gani rustic ne, wato da farko shine first method ɗinmu da za mu fara ɗauri da shi. To da farko za ki kai shi in triangle shape, sannan sai ki ɗaura a kanki. So kamar yadda kuke gani, ku tsaida tsayin ɗin ya tsaya daidai da ya kamata, and za ku ɗan yi steps a gefe. Sannan muna son mu ɗan fitar da V kaɗan, ba da yawa ba, a gaban. So dole ne za mu tsaya mu riƙe shi da kyau so that kun san yadda rustic yake da tsantsi. Za ki kai shi ta ƙasa, sannan sai ki kame shi. So idan da muna ɗauri ne ga mutum, sai mu ba ma client ɗin mu ta riƙe mana wanda muka fitar da shi. So tunda no need of hakan, dole sai mun bi a hankali tunda mun san rustic, more especially wannan, yana da matuƙar tsantsi sosai. Sannan zaki ɗauko ɗayan V ɗinki ki ɗaura a kai. Steps ɗin muna so, amma ba wai cicif ba sosai hakan nan. So kawai muna son ya zauna daidai ne yadda ya dace kamar yadda kuke gani. So haka za mu ci gaba da ɗaurawa. Muna ɗaurewa yadda zai kama, ki ɗaura shi yadda ba zai faɗi ba, duk da dai ɗankwalin yana da tsantsi. Kina yi kina kamawa, kina yi kina kamawa. Haka zaki yi gabaki ɗaya, kina sa open pin kamar yadda kuke gani. So kun ga V ɗin ya fita in a shade yadda nake buƙata. Sannan zaki make sure that ya zauna steps ɗin, ko da baki yi shi daidai ba, ya zauna da yadda ya dace, kar ya zauna a wargaje hakan nan. So abinda muke buƙata yanzu, zamu yi making ɗin another steps a sama. Haka kina ɗan kakkamawa kina sa open pin, kina kakkamawa kina sa open pin. Kamar yadda kuke kallo, yana making ɗin styles, like muna making ɗin zigzag a kai, and ba a son ki kama shi da girma so that zaki iya yin wani style a kai kamar haka. So kamar yadda kuke gani, kun ga yana fitar da shape ɗin shi. Yanzu muna making ɗin styles ɗin shi kenan. Kina yi dai a hankali, kina sa pin, kina yi kina sa pin, ba za ki samu wani matsala ba. Sure, duk da dai ina amfani ne da camera na ba da madubi ba, but I think I try a little bit haka because it's not easy ka kalli camera normal kamar yadda idan za ka yi using ɗin mirror. Yes, so a haka idan kina ga, kun ga bayan yadda ya zace. So second style ɗina, zan yi amfani da another rustic, zan yi amfani da another rustic to achieve it. So shi ma zan ɗaure shi. Kun ga zaki iya, kamar yadda nace za ku iya yin another steps a kai. To haka shi ma zaki nannaɗe shi a hannunki, sannan zaki ɗago shi kamar haka, sannan sai ki ɗaura shi a kai kamar haka. Yawwa, amma idan zaki iya yin amfani da shi ki yi zigzagging ɗin shi a hannunki, duka ba matsala. So haka zaki san yadda zaki kame shi, wai da ki murɗa shi ki cusa shi ta baya wai da, amma dai make sure that kin san ya tsaya da kyau a kanki. Haka dai za mu yi ƙoƙari mu ɗaura shi a kai, kuma sai ana yi a hankali sabida kar ya kunce. To kun ga kamar yadda nake gaya muku, idan kika ɗaura haka, kin ga kin yi making ɗin another steps, and kin ga yadda zigzag ɗin ya zauna a kai, ba shi da wani ya fito da wani shade, kuma like kin yi design ne a tsakiya. Kamar yadda nake gaya muku, za ku iya yin wani styles da shi like that.
So finally, kun ga wannan shine result ɗinmu. Kun ga yadda ya fita, ya zauna daidai, amma make sure that kin yi wasting time kin kama duk inda ya dace ki kama kin yi saboda ya zauna daidai, kar kuma kina tafiya ya kunce ko wani abu. Bari mu ƙara pin a nan so that ya kama yadda ya dace, domin tsantsin ma yana da matsala, idan yayi tsantsi zai iya kuncewa gabaki ɗaya. So kun ga finally. So steps ɗinmu na uku, za mu yi amfani da rustic, sannan kuma za mu yi amfani da lace. Kawai za mu buƙaci lace ɗin ne a sama, ba wai rustic ɗin ba. Da lace ɗin za mu yi design ɗinmu. Shi ma za ki yi steps like 5 or 3 or 2, ya dai fi 2 haka. Sai ki ɗauko pin naki ki ɗaure, sannan za mu ɗauko lace ɗinmu, za mu ɗaura a kan shi saboda ya bamu shape ɗin shi. Abin da yasa za mu shigar da shi yanzu so that idan muka zo ɗaurin mu ya bamu abin da muke so. So haka zaki make sure that da yake duk sun haɗu suna da tsantsi, to sai a hankali. Haka zaki kama shi da kyau, make sure that ya zauna, domin idan bai zauna ba gaskiya zai iya warewa. Mu ɗaura shi a kai so da shi ma zai ƙara bamu shape ɗin da zai kama sosai. So kun ga hakan ma ya bamu wani V ɗin kuma again. Zaki iya ɗaurewa a gefen nan, but zan zagaye shi so that na samu actually abin da nake buƙata. So kun gani, like ya bamu shape ɗin da ya dace, and za mu ɗaure shi. A wannan side ɗin akwai, zaki iya barin lace ɗin as in side ɗina na dama inda rustic ya fi yawa, zaki iya barin lace ɗin a gurin. Kawai I prefer to ɗaga lace ɗin sama saboda shi ma ya bani wani style again. Ban cika son na rufe shi completely ba, so nake lace ɗin ya zauna a sama, sai ya zauna like I make another style a gurin. Sai fa kun bi a hankali sabida tsantsinsa, sannan kuma pin ɗin da yake, kun san idan ɗan kwali tayi tudu, in ba an bi shi hankali ba tana iya zarewa gabaki ɗaya. To kamar yadda kuke gani, ina ƙoƙari ne na kama na baya. Yes, for now ina ga kaman saura ta ƙasa. Ki yi ƙoƙari ki ɗaure shi ya fita miki yadda kike so. And kun ga ga steps ɗina, kun ga ya bani like yadda kuke gani. This is my final result. So a steps ɗinmu na huɗu, za mu je steps ɗinmu na huɗu, shine idan kika naɗe shi, zaki naɗe ɗan kwalin biyu, sannan sai ki zigzag kamar yadda kuka ga nake yi, sannan sai ki sa roba da farko. Idan kika sa roba, zaki buɗe shi, amma kar ki yi shi yayi tsayi saboda wannan ba flower za mu yi making ba. So sai ki ɗaura a kanki kamar yadda kuka ga nake yi. Sai ki kama ƙasan, ki gyaggyara, ki gyaggyara, sannan sai ki ɗaure. Bayan kin ɗaure shi, ya danganta da ɗan kwali da kike using. But wannan material ne, so kun ga yana da ɗan ƙauri kaɗan, bai da tsantsi kuma da yawa. To kun ga hakan nan zaki tabbatar kin rufe bayan ki kamar yadda kuka ga nake yi, ya rufe miki kayan ki, domin duk yadda kika naɗe zai rufe miki. Kun gani?
So bayan kin gama gyaggyarawa, abinda zaki shine make sure that kin tsaida komai yadda ya dace, saboda idan ya zauna, saboda kar ya ware. Ki duba ko ina, kar ya zama miki da matsala. Sannan zaki ɗauko wannan ki ɗaura a kai, amma wannan bai kai ɗan side ɗin tsayi ba. Amma idan kika yi using ɗan kwalinki kika ga ya baki duka normal, to zaki iya ki ɗaure shi a ƙasa. Ba a buƙatan a ɗaure shi, sai dai a shishigar da shi ta ciki. Shi yasa na yi making wani ya ɗan fi wani tsayi, so that idan na zo shigarwa kar ya bani matsala. To kamar yadda kuke gani, na yi ɗauri na and I think ya fita min yadda nake so, kuma ya yi achieving yadda ya dace. Kun ga ba mistake kamar yadda kuke gani. So this is my final result, my style. So wannan atamfa ne, wannan simple ɗauri ne wanda ake buƙatar shi in sharp sharp, but yana da matuƙar kyau idan za a zauna a gyara shi. So zaki murɗa shi sau biyu zuwa uku idan kina so, idan ɗan kwalinki yana da girma, sannan zaki ɗaure shi kamar yadda kuke gani nake yi. Sannan zaki shishigar da duk abubuwan da kika san shine zai ɓata miki ɗauri ko kuma ya kawo miki wani cikas gabaki ɗaya. Zamu sa pin ɗinmu mu kame shi. Wayyo. Make sure that dai kin yi shi ya zauna yadda ya dace. Kin ga wani ina hango shi can. So zan shigar da shi so that na samu abin da nake so. Kamar da kuke gani shine wannan shine final result ɗinmu. Kun ga bayan ma ya zauna daidai. So a steps ɗinmu na biyar ko na shida zan ce, sorry. So za mu nannaɗe shi kamar haka. Idan muka nannaɗe shi, so kamar na ɗazu ne, amma wannan is different. Shi ma sai mu ɗauko roba mu kame shi, amma zai ɗan fi na ɗazun tsayi kaɗan, saboda wancan mun sa shi ta ciki, wannan kuma za mu yi making ɗin shi ne ta waje. So kamar yadda kuke gani, zan kame shi sosai so that kar ya kunce, amma kuma kar yayi ƙarfi sosai. Zaki buɗe shi kamar yadda kuka ga nake yi, sai a nannaɗe shi yayi making ɗin flower like yadda kuke gani. So kun gani yadda na buɗe shi, zan ɗaura shi a kaina. Make sure that kafin ki ɗaura ki san gefen da zaki yi amfani da shi. Kamar da kuka ga na duba, kuma yanzu zan ɗaura shi a kaina. So kun gani, sannan sai ki kama na ƙasan ki ɗaure, ko kuma ki haɗe bakin gabaki ɗaya ki ɗaure su at once, sorry. Sannan ki ɗan yi steps kaɗan, not much. Sannan ki gyaggyara shi yadda zai zauna miki daidai yadda ya dace. To kun gani ya ɗan bada kala azum. So kamar yadda kuke gani, ga ta nan ta fito mana yadda ya dace. Kun gani? Even zaki iya ma ki yi steps ɗin ya zauna cicif cicif, sannan kuma zaki iya ma ki juya ɗaurin ya koma wani side haka, like shi ma zai baki wani style ɗin. In kina so, duk yadda kike so dai zaki iya juya shi ta gaban fuskan ki ya fitar miki da shape ɗin fuskan ki yayi kyau. You look like a queen. This is the final video. Bye bye.